Masauraro, barkamu da hantsi. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da kasancewa tare da mu a nan sashen Hausa na BBC. Ta cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Amnesty International ta zargi Isra'ila ta aikata kisan kiyashi kan Falastinawa a Gaza. Akalla mutane 79 sun mutu sakamakon bullar wata cuta da ba a san asalinta ba a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Gwamnatin Birtaniya ta fitar da wani shiri na soke wata doka mai cike da cece kuce kan binciken kashe-kashen da aka yi lokacin rikici a yankin Ireland ta Arewa. A Najeriya, masana tsaro a ƙasar na ganin sabon salon da 'yan bindiga suka fito da shi a Zamfara na dasa nakiyoyi wata ma'auniya ce ta samun galaba a kansu.
A yanayin tsaro, in ka ga miyagun mutane sun fara sa nakiyoyi a kan hanya, sai yana nuna an fara cin ƙarfin su, saboda wanda ba fara cin ƙarfin shi ba bai damu da zuwanka ba, ko da wani hanya ka zo yana shirya ya kai maka farmaki.
To muna kuma ɗauke da labaran wasanni duk a cikin shirin, amma sai bayan na karanto labaran duniya. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Amnesty International ta zargi Isra'ila da aikata kisan kiyashi kan Falasɗinawa a Gaza. Ta ce Isra'ila bata mutunta rayukan Falasɗinawan Gaza ba, kuma ta ɗauki matakin ne da nufin hallaka su. Agnes Callamard ita ce sakatare janar ta ƙungiyar.
They have destroyed Palestinian homes and livelihoods.
Ta ce sun ruguza gidajen Falasɗinawa da abubuwan gudanar da rayuwarsu, sun wargaza ababen more rayuwa da kuma duk wata alaƙa da suke da ita da ƙasar su. Isra'ila dai ta bayyana Amnesty International a matsayin ƙungiya mai tsatsauran ra'ayi, kuma ta ce an gina rahoton ne akan bayanai na ƙarya. Gwamnatin Burtaniya ta fitar da wani shiri na soke wata doka mai cike da cece kuce kan binciken kashe-kashen da aka yi a lokacin rikici a yankin Ireland ta Arewa. Har yanzu akwai batutuwan kashe-kashe da ba a warware ba daga rikicin da aka fi sani da Troubles. Gwamnatin da ta shuɗe dai ta kafa wani kwamiti da zai mai da hankali kan tattara bayanan kashe-kashen da aka yi daga ƙarshen shekarun 1960 zuwa 1990. Sai dai dokar ta ƙunshi wani tanadin yi wa tsaffin jami'an tsaro ahuwa idan har suka baiwa aikin kwamitin haɗin kai. Da yanzu dai ana shirin watsi da wannan tanadin. Hukumomi a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun ce akalla mutane 79 ne a suka mutu a yankin kudu maso yammacin ƙasar sakamakon wata cuta da ba a san asalinta ba. Ma'aikatar lafiya ta ce akasar waɗanda suka mutu matasa ne 'yan shekara 15 zuwa 18.
Officials are working to contain the outbreak as case numbers rise. A team
Wakilin BBC ya ce jami'ai na yunƙurin shawo kan lamarin yayin da cutar ke ci gaba da bazuwa. An kuma aike da wata tawaga ta musamman daga Hukumar Lafiya ta Duniya domin gudanar da bincike akan wannan cuta. Da labarin na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Jama'a da dama sun ci gaba da tururuwa a birnin Tbilisi, babban birnin ƙasar Georgia, a dare na bakwai na zanga-zangar adawa da gwamnati. Tun da farko dai 'yan adawa sun yi kira da gudanar da yajin aikin gama gari bayan da 'yan sanda suka kai samami a ofishin jam'iyyar tare da tsare ɗaya daga cikin shugabanninsu. Shugaban jam'iyyar Coalition for Georgia, Nika Melia, wanda shi ma ɗan majalisar wakilai ne, ya zargi hukumomin da yunƙurin tunzura jama'a.
ეს პროვოკაცია მოწყობილი იყო ეგრეთ წოდებული ხელისუფლების მიერ.
Ya ce wasu da ke kiran kansu hukumomi su ne suka kitsa wannan tashin hankali da nufin ɓatawa 'yan siyasa suna. An dai kama sama da mutane 300 a cikin kwanaki 7 da suka gabata. A karon farko a tarihi, farashin kuɗin kirifto na Bitcoin ya ƙetara dala 100,000. Farashin Bitcoin dai ya ci gaba da samun tagomashi tun bayan da Donald Trump ya lashe zaɓe a watan jiya. Ana hasashen zai sauƙaƙa ƙa'idojin da ke tattare da yadda ake gudanar da harkar Bitcoin, kuma ya yi alƙawarin mayar da Amurka ta zama cibiyar kirifto ta duniya. A jiya Laraba zababben shugaban ƙasan ya zaɓi Paul Atkins, wani babban ma'abocin kuɗin kirifto, a matsayin shugaban hukumar SEC wadda ke kula da ɓangaren hada-hadar kuɗi na Amurka. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu faro ne daga wato Koriya ta Kudu, inda jam'iyya mai mulki a ƙasar ta ce ba za ta kaɗa ƙuri'a ba domin tsige shugaban ƙasar daga mukaminsa bayan yunƙurinsa da bai yi nasara ba na ayyana mulkin soji. Matakan na shugaban Yoon Suk Yeol a ranar Talata ya jefa ƙasar cikin ruɗani wanda majalisa ta yi gaggawar watsi da shi. Tuni dai ministan tsaron ƙasar ya murabus, amma har yanzu shugaban ƙasar bai ce komai ba. Ga fasar rahoton wakilin BBC a Seoul, John McKenzie.
Yayin da jam'iyya mai mulki ta ƙi amincewa ta tsige shugaban, 'yan adawa ba su da rinjayen da za su iya tsige shi, domin an fi su da yawan ƙuri'a takwas. Yanzu suna ƙoƙarin samun goyon bayan sauran 'yan majalisar kafin kaɗa ƙuri'a a ranar Asabar. Ana binciken manyan jami'an gwamnati kan rawar da suka taka wajen ayyana dokar mulkin sojin, amma kaɗan ne daga ciki suka san da matakin na shugaban ƙasar. Mataimakin ministan tsaron ƙasar ya ce a labarai ne ya fara jin labarin. Idan har dai majalisar bata tsige Mr. Yoon ba, tambayar ita ce ko 'yan ƙasar za su aminta da matakin. Dubban 'yan ƙasar ne suka gudanar da zanga-zanga suna neman yayi murabus, kuma sun shirya ci gaba da zanga-zangar.
A gaida Awal Ahmad Janyau da fasar rahoton John McKenzie. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda masana harkokin tsaro a ƙasar suka bayyana sabon salon da 'yan bindiga suka fito da shi a Zamfara na dasa nakiyoyi akan hanya a matsayin alama ce da ke nuni da cewa ana samun nasara a kansu. Masanan dai na wannan batu ne bayan da wasu mutane suka taka wata nakiya da 'yan bindigar suka dasa akan hanyarsu da zuwa garin Ɗan Sadau daga ƙaramar hukumar Maru a jihar Zamfara, inda ta yi sanadiyar mutuwar mutum guda yayin da wasu suka samu munanan raunuka. Masanan tsaro irin su Chief Aliyu Umar sun ce duk da waɗannan alamu na galaba da aka samu akan 'yan bindigar, akwai buƙata a daƙile matsalar danganin bata rikide zuwa wani abu na daban ba kamar salon Boko Haram. Ga dai bayanin da yawa Khalifa Shehu Dokaji.
A yanayin tsaro, in ka ga miyagun mutane sun fara sa nakiyoyi akan hanya ko sun fara sa nakiyoyi a wurin da jami'an tsaro za su shiga, na farko dai yana nuna an fara cin ƙarfin su. Saboda wanda ba fara cin ƙarfin shi ba bai damu da zuwanka ba, ko da wani hanya ka zo yana shirya ya kai maka farmaki. To amma an fara cin nasara a kansu, dole su fara neman hanyoyi da zai zamanto suna sumame ko suna mamayan ma'aikatan tsaro. So saboda kuma mafi yawanci irin su nakiyoyin nan zai ɗan yi wahala ya samu ma'aikatan tsaro don suna sa ido. Za ka samu suna kula kuma suna ɗan tura advance party raki da za su rinka dubawa su ga ya hanyoyin suke. Kuma dukkan hanya da ka sa nakiya, in dai ma'aikacin tsaro ne wanda ya samu training sosai akan yanayin wannan abubuwan, da ya ga inda aka binne nakiya zai iya ganewa.
To kamar wane irin fargaba hakan zai iya haifarwa?
To kaga rashin taimakon ma'aikatan tsaro akan irin wannan harkokin shi ke sa su farin kaya suke shiga ciki. Idan da bayan da za a sa nakiya a wasu wajaje, dole za ka samu wasu 'yan ƙauye ko wasu 'yan gari wajen wucewa, dole sai ka ga zirga-zirgar masu sa wannan abubuwan. Suna tsoron kada su je su ce gashi mun ga mutane waje kaza, a zo a farman musu.
Kamar wane irin dabaru ya kamata a ce mutanen da ke zaune a irin waɗannan gurare da ake fama da wannan matsala ya kamata su ɗauka don kare kawunansu?
Fararen kaya da suke wannan area, duk inda ake yin wannan abubuwan, ya zamanto suna haɗa kai da ma'aikatan tsaro, suna gaya musu, don ka san wani aikin namu za ka iya zuwa a kai ka gari baka taɓa zuwa ba, kuma dole ka je ka yi aiki. So yanayin intelligence report dole a cikin 'yan gari za ka samu. In kuma ba su baka goyon baya ba, ka san bayan da za ka samu ka taimake su.
To kamar wane matakai kuke ganin ya kamata a ɗauka domin daƙile wannan batu?
Matakai kawai fa na kurmushe su ne. Duk inda aka san cewa akwai irin wannan munanan mugayen mutane kuma suna da irin wannan munanan tactics da suke na binne-binnen wasu abubuwa, dole a yi amfani da 'yan sandan ciki, a zuba su cikin garuruka su rinka samo rahotanni kamar yadda su suke samuwa akan mutane, su ma a rinka samuwa a kansu. Sai an nemi masu unguwanni, a nemi mutanen samarin gari, a nemi malaman gari, duk wani gari da ka sani a da yake a kewaye, duk mugun mutum an san shi. In sababbin mutane, in sababbin ido aka gani, ana iya zuwa a gaya ma mai gari, mai gari ya ce ya gaya ma sojoji ce mun samu sababbin mutane a wajenmu. In ba wannan binciken kuma ba 'yan sandan ciki, zai wahala a samu sauƙin wannan abu.
To Chief Aliyu Umar kenan, wani masanin harkar tsaro a Najeriya. Har yanzu dai muna Najeriya, inda shugabannin adawa na ke ci gaba da sukar kamun da aka yi wa lauya mai kare haƙƙin ɗan adam Dele Farotimi a birnin Lagos. An dai kama Farotimi ne bisa zarginsa na ɓatawa babban lauyan nan Afe Babalola suna. Ita ba ƙungiyar lauyoyin Najeriya ta soki kamun da aka yi masa tare da cewa a gaggauta sakinsa. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoton.
Kama ɗan fafutukar kare haƙƙin bil'adama a baya-bayan nan ya fusata wasu manyan jigajigan siyasar Najeriya, ciki har da Atiku Abubakar da Peter Obi.
Suka mayar da martani mai zafi kan gwamnatin ƙasar. Kamin da ake magana a kai dai ya faɗa kan wani fitaccen lauya mai rajin kare haƙƙin ɗan adam Dele Farotimi. Rikicin Farotimi dai ya fara ne bayan da ya zargi babban lauyan nan Afe Babalola da cimma wani sulhu da kotun koli a cikin littafinsa kan Najeriya da tsarin shari'a. Littafin dai yana sukar tsarin shari'ar Najeriya. Kamin da yana zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da samun tashe-tashen hankula, inda a baya-bayan nan Farotimi ya nuna damuwarsa kan barazanar da wasu jigajigan masu faɗa a ƙasar ke yi wa rayuwarsa bisa zargin da ya yi na haɗin baki tsakanin hukumomin tsaro da manyan lauyoyin ƙasar. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar da Peter Obi dai sun yi ta suka matsayin cin zarafi da keta hurumin tsarin demokuraɗiyya da kuma tauye masa 'yancin faɗin albarkacin bakinsa. Shi ma Obi, tsohon gwamnan jihar Anambra kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar Labour, ya yi Allah wadai da kamen, yana mai cewa kama Farotimi lamari ne na tozarta ƙarfin mulki. Sun nuna damuwa cewa kamun wata alama ce ta yadda gwamnati ke murƙushe masu rajin kare haƙƙin bil'adama ko ta halin ƙaƙa. Ita ma ƙungiyar lauyoyin Najeriya ta yi Allah wadai da wannan kamun tare da yin kira da a gaggauta sakin Farotimi. Gwamnatin ƙasar dai bata ce uffan ba game da kama Dele Farotimi. Ana kallon ɗan fafutukar kare haƙƙin bil'adama Dele Farotimi a matsayin wani da furta kalamansa ke da matuƙar tasiri kan shugabannin da hukumomin gudanarwa da tsaro. Wani abu da wasu ke zarginsa da cewa babbar barazana ce a ƙoƙarinsa na neman dagul lissafin mahukuntan ƙasar. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To kuma da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 8 saura minti 18 a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7 saura minti 18 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun da farko cikin shirin da kun ji cewa ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta zargi Isra'ila da aikata kisan kiyashi kan Falasɗinawa a Gaza. To yanzu kuma bari mu nufi ƙasar Ghana, inda a yau ne ake kammala gangamin yaƙin neman zaɓe a ƙasar gabanin kaɗa ƙuri'a a babban zaɓen da za a yi ranar Asabar domin zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisar dokoki. Abokin aiki na Usman Minjibir, wanda ke birnin Accra, ya mana duba dangane da yawan kujerun da ake takara a kansu a faɗin ƙasar.
Saɓanin sauran ƙasashen Afirka masu bin tsarin shugaban ƙasa, a Ghana ana zaɓar shugaban ƙasar ne da 'yan majalisar dokoki kawai, inda daga bisani kuma jam'iyyar da ta lashe zaɓe take naɗa ministocin gundumomi da kansiloli. A zaɓen na bana, mutum kimanin miliyan 19 ne za su zaɓi shugaban ƙasa da mataimakinsa da kuma 'yan majalisar dokoki 275 a rumfunan zaɓe 4,975 da ke gundumomi 216 a ƙarƙashin yankuna 16 da ke faɗin ƙasar. 'Yan takara 12 ne dai ke neman kujerar shugabancin ƙasa. Kuma ana ganin takarar za ta fi zafi ne tsakanin mataimakin shugaban ƙasa Mahamudu Bawumia na jam'iyyar NPP mai mulki, wanda musulmi ne ɗan arewacin Ghana, da kuma tsohon shugaban ƙasar John Dramani Mahama na jam'iyyar hamayya ta NDC, wanda shi kuma Kirista ne daga arewacin ƙasar. Daga cikin 'yan takarar 12, biyu ne kawai mata bayan da ta ukun ta rasu, duk da cewa alƙaluman hukumar zaɓen ƙasar sun nuna cewa mata ne fiye da kaso 53 na waɗanda ke riƙe da rajistar zaɓen. To sai dai matan sun yi hoɓɓasa a takarar majalisar dokoki, inda yawansu ya kai 118 daga cikin 275. Wannan ne sa mata da dama yanke ƙauna da samun wanda zai biya musu buƙatunsu, to amma sun ce suna fatan mazan su cika alƙawuran da suka ɗauka.
As I said to his promises, he should keep his promises.
Ta ce kamar dai yadda suka ce, ya kamata su cika alkawuran da suka ɗauka, saboda faɗi a baka ya fi cikawar sauƙi. Mu dai abin da muke so shine koma waye, tunda dai babu mace a ciki, ya cika mana alkawari, shi kenan.
Be able to keep his promises, that's all.
Sunana Hajiya Fatima. To, mu da abin da muke so a rage mana kuɗin mota, kuma komai ya yi tsada, kuɗin wuta, kuɗin ruwa, komai ya yi special ma dai kuɗin wuta. A rage muna in ya zo a rage muna hanyoyi mu kuma kullum an zo a muna alkawari za a gyara muna hanya, za a gyara muna hanya, har yanzu ba a gyara ba. Abin da muke expecting komai ya zo muna ƙasa kaɗan don gari ya muna ƙarfi, don Allah.
Yanzu haka halin da ake ciki a Ghana kwana 2 kafin zaɓen dai.
Magoya bayan manyan jam'iyyu guda biyu na ta gargaɗi cewa ba za su amince da rashin nasara ba, inda suke ta nuna wa hukumar zaɓen ƙasar yatsa. To sai dai Irbad Ibrahim, mai sharhi kan harkokin tsaro da al'amuran yau da kullum, ya ce wannan halayya ce kawai irin ta 'yan siyasa.
Hukumar zaɓe dai kowane lokaci 'yan adawa na ga kaman hukumar zaɓe na ɓangaren jam'iyyar da ke riƙe da ragamin mulki. Su ma NPP ma da suke nan adawa ba su yarda da wancan hukumar zaɓe ba. So shi na ga wannan ta'ada ne na 'yan siyasa. Da safen gama na kalli wani fidiyo cikin manyan-manyan NDC na da shi jakada ma ne zuwa ya fito ya ce sun ga an zo da jirgin sama, bayan aka an cire wasu kaya aka zuba cikin motan ambulance. Ambulance kuma ai masu ciwo ake sa a cikin ambulance. So shi suna ga kaman manyan sojoji su duba su idanunsu na kansu. Da wanga duka kana dai yi ne kan da yi ka razanar da gwamnati.
To sai dai wasu na cewa bai kamata a ɗauki maganganun 'yan jam'iyyar da wasa ba, domin ɗan hakin da kare na shi kan tsoka na ido. Usman Minjibir, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To daga batun siyasa a Ghana sai mu je ga batun rashawa a Najeriya, inda gidauniyar MacArthur ta bankaɗo cewa.